Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fadar shugaban kasa na cikin rudani wajen nemo wanda zai maye gurbin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban APC na kasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fadar shugaban kasa ta shiga rudani wajen nemo wanda zai maye gurbin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban APC na kasa. Masu ruwa da tsaki na APC sun kasa cimma matsaya kan wanda ya dace ya karɓi shugabancin jam'iyyar daga yankin Arewa ta Tsakiya kafin taron kwamitin NEC na jam'iyyar APC da za a yi Alhamis. Fadar shugaban kasa na fuskantar ƙalubale kan wanda zai maye gurbin Ganduje. Majiyoyi sun bayyana cewa ana shirin tabbatar da Bukar Dolari a matsayin shugaban riƙon kwarya kafin zaɓen sabon shugaban na watan Disamba. Ana cewa tsohon gwamnan Nasarawa, Senator Tanko Almakura, na iya rasa wannan dama saboda la'akari da addininsa a cikin jam'iyyar, cewar Tribune. Wasu jigajigan jam'iyyar suna ganin kamata yi a naɗa Kiristan domin rage korafe-korafe da suke biyo bayan zaɓukan baya. Ana kuma tunawa cewa zaɓin Ganduje a baya ya haifar da cece-kuce saboda kasancewar musulmi kamar shugaban kasa da mataimakinsa. Sauran masu neman kujerar daga Arewa ta Tsakiya sun hada da Senator Joshua da kuma tsohon shugaban APC Chief Barnabas Game daga jihar Benue. Ya gana da masu ruwa da tsaki a sakatariyar jam'iyyar a makon da ya gabata domin nuna sha'awarsa. Sai dai ana sarkin tuhuma kan Dariye na iya hana shi samun amincewa, ko da yake an wanke shi daga laifuka da ake tuhumansa. Wasu gwamnoni suna so a rushe kwamitin NWC gaba ɗaya domin a sake farawa daga tushe da naɗa sabbi jami'an jam'iyyar. Hakan nan akwai wasu yunkuri daga ministocin Buhari na baya da ke son su maye gurbin na yanzu da waɗanda suka fi biyayya ga gwamnoni. Har yanzu dai babu cikakken matsaya daga Arewa ta Tsakiya kan wanda zai wakilci yankin domin maye gurbin Ganduje. Wani memba daga ƙungiyar jigajigen Arewa ta Tsakiya ya ce su ba su da ɗan takara ɗaya, kuma har yanzu ba su gana don yanke hukunci ba, yayin da wasu ke goyon bayan Dolari ya ci gaba a matsayin riko, wasu na neman maye gurbinsa da Kristan daga CPC ko yankin Plateau. To ma sauraro, ka kuma ta ku na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.